To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarki yaƙin ƙungiyar damben Najeriya, sarki yaƙin gwamnan jihar Nasarawa Injiniya A. Sule, sarki yaƙin kuma Dr. Bello Baje da sarkin Fulani Afirka gaba ɗaya. A jama'a, muna muku fatan alheri. Yau za ku gan mu mun zo wani wuri daban wanda ba ku saba ganin mu ba. Da ni da Aliyu Muhammad da Sarki Ali Kanin Bello, sarki mai tuta uku, ga kuma ciyaman na kasuwan Maliya a Sale Manga, ga kuma sarkin mawakan jihar Nasarawa Alhaji Labaran Dan Gwamba. A muna muku fatan alheri, masoya kallon damben gargajiya. Yau mai girma mai daraja Dr. Bello Bodejo ya ce yana bibiyan damben Ali Kanin Bello da shi da Garkuwan Cindo. Shi masoyin kallon dambe ne, kuma masoyin Ali Kanin Bello ne, masoyin Garkuwan Cindo ne. Yadda suke gudanar da wasansu ba faɗa, ba hayaniya, babu zagi, ya ce suna burge shi. Ya ɗauki kuɗi naira ɗaɗɗaya har naira 600,000 ya ba mai girma ciyaman na kasuwar Maliya akan amma a yi dambe na sada zumunta idan Allah ya kai mu ranar Lahadi nan bayan AA Rano, gidan dambe na da yake bayan AA Rano Wama Village. Saboda haka muna mika godiya wa shi mai girma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulani Afirka. Muna mika mai godiya, Allah ya saka da alheri. Mun gode da gudumawa da yake ba mu. Allah ya kara arziki kuma Allah ya bar zumunci. Kuma mutum ne wanda yake son matasa da al'umman Fulani da Hausawa da duk waɗansu kabilu. Mutum ne mai son jama'a. A babu abin da za mu ce mishi sai dai mu ce Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
To shi za a wannan dambe kuma na nawa ne?
A damben naira 600,000 ne tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello. A wannan dambe za a yi shi ranar Lahadin nan mai zuwa in Allah ya so yarda. Da safe za a fara wannan dambe. Za a hura wannan dambe misalin ƙarfe 12 na rana ranar Lahadi. Za ku ji jawabi daga bakin Sarki Ali Kanin Bello.
Kafin mu je ga bakin
Nan kuma za ku ji jawabi daga bakin shi mai girma ciyaman na Maliya.
Kafin mu je ga bakin, mu ji ta bakin shi Sarki Ali Kanin Bello, shi sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya Alhaji Dr. Bello Bodejo shi ya sa wannan kuɗi.
Shi ya sa wannan kuɗi.
Eh, a matsayinsa na mai kallon wasan gargajiya, menene ba shi sha'awa ya sa wannan wasa?
Eh, yana bibiyan su ne a YouTube da kuma TikTok da Facebook. Ya ga lalle wannan wasan nasu ya burge shi, saboda shi Sarki Ali Kanin Bello damben shi da Garkuwan Cindo babu hayaniya. Dambe ne wanda ko da an buge mutum ɗaya yana ɗaukan kaddara. Sannan akwai wani abin da ya faɗa wanda Ali Kanin Bello ya burge shi: ko da abokin damben shi zaren shi ya warware, yana dakatarwa. A matsayin shi gashi ana ganin shi da garin jiki, kamar zai zamanto mutum mai saurin hasala ya tada fitina, amma ba zai tada ba, yana amfani da hankalin shi. Kuma abin da mutane za su duba, shi Sarki Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo a duk duniyar dambe mutane ne wanda suka mai da dambe business, sun san me suke yi. Duk damben da za a sa musu wanda za su karu, ya saya su yi shi cikin nasuwa da tsanaki yadda za su yi su burge 'yan kallo. Ba za su taɓa yin abin da za su tada ma 'yan kallo hankali ba. Yana daga cikin abin da ya sa in ka kula a duniyan dambe a yanzu sun fi kowa followers. Da wuyan kaga sun tada hankali a game da damben su ko kuma su yi wani abin da zai tada hankali a wurin nan.
Za mu ji ta bakin Sarki Ali Kanin Bello game da wannan wasa.
To gani nan zan bi ka abin magana wa shi Sarki Ali Kanin Bello, za ku yi jawabi daga bakinsa.
Sarki, gashi an sa maka wasa na kimanin kuɗi naira 600,000 wanda mai girma sarkin Fulanin Afirka Dr. Bello Bodejo ya sa wannan kuɗi, kai da sarki tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo. Eh, ana ganin cewa kai da sarkin dambe yanzu, kai da tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo kamar wasa ne wanda duniya tana son kallon wannan wasa, kuma akwai kisa kanka, shi ma akwai kisa kansa. Ya kake kallon wannan wasa na naira 600,000? Ya kake kallon wasan zai kasance?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar faɗin Najeriya, maza da mata, yara da manya, ina muku fatan alkhairi da fatan duk kowa ya ga safi lafiya. Yadda muka ga safi lafiya, Allah ya gwada mana maraice lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Da farko ina wa Allah godiya da Allah wannan nuna ma wannan ranar. Ban taɓa zuwa wannan gidan ba, ban taɓa ba, ko hanya ban taɓa biyo hanya in wuce ba, kuma yau Allah ya riga ya kawo ni wannan gidan mai albarka. Kuma an ce yana nema na, kuma sai na zo na amsa kira. Ina zuwa kuma sai na ji abin da ya faɗi, abin ya faɗi na ci gaban mu na yana son don duk wanda ka son wanda ya sa abu ga sana'a ka, kamar yana son ka ne, yana son mu, yana ƙaunar mu, yana ƙaunar sana'ar mu. Don haka babu abin da zan cewa bayan wa Allah godiya Ina godiya kuma muna mai godiya, muna roƙon Ubangiji Allah ya kare shi, ya tsare shi, Allah kuma ya ɗaukaka shi duk inda yake. Mu kuma da ya sa mu, Allah ya Ubangiji ya ba mu sa'a idan mun ka fara wannan wasan lafiya, Allah ya samu bata lafiya. Da farko dai ita wasa ta da Garkuwar Cindo kowa ya sani. Sarki Garkuwar Cindo abokina na, ya buge ni, ya buge ni, na buge shi, na buge shi, kuma muna wasa da shi, muna dambe da shi, babu wasa, babu maganar dambe a ce ai maja ko maja ko kuma ai wani abin nan, babu. Dan mu tsakanin da shi in ma haɗu ci ta faɗi, ya sani na sani. Don haka ina ma masoya na faɗin Najeriya rankatakaf su taho ranar Lahadi insha Allah Nasarawa, za mu yi dambe da ni da Sarki Garkuwar Cindo.
Kafin ka miƙa abin magana ga wakilin Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka. Eh, chairman na Maliya kenan, na kasuwar Maliya ba. To kai da Sarki Garkuwan Cindo, akwai kisan da Sarki Garkuwan Cindo ya maka wanda na san tana cikin kisan da ta fi ci maka rai wanda ya maka a jihar Sokoto. Eh, kana ganin akwai alkawari ga jamawa da kuma wanda su kallon wannan be?
Ai ni yanzu Garkuwar Cindo babu kisan da ya wanda ba ai na wanda ya yi ma wanda ne mai mata hajin ciwo. Saboda haka ya manta ya To ni wa?
Ana ganin waya sai da aka daga ka a wannan Bugiya da kai masa.
Ni ne na bige shi da nan maraba ba daga shi ba. An sami kuɗi, ai ni na kawo tarihin da bai kawo ba. An samu da naira miliyan 1 ni zo kusa kan ɗiba ya wani canyi.
An sha jin kana cewa ko kisa nawa kai Garkuwan Cindo baka huce ba.
A'a, wannan ai wancan da lokacin can abin da ya faru na baya riga ya wuce. Lokacin da ya yi min uku bai mai ko ɗaya na ba, misali ina neman in rama. Ai alibarin gaya ma duk wanda muka dambu da shi, in dai dan dambe ne, in dai muna yin dambe da kai, to don kana bige ni ka sha labarin da zan rama. Ko ba gaskiya ba? To kuma ya buge ni, na buge shi, an ka zo an ka sa miliyan 1 na zo ni ci. Shi an sa 500,000 gare ya ci, ni an sa miliyan 1 na ci. An kuma sa 500,000 na ci. Tunda shi a gaba kaga kenan shi adadin zahi, in yana jin zahi shi ya kamata ya faɗi zahin da ya kaji akan abin da ni mai. Ko ba gaskiya ba?
Bara mu je ga shi wakilin mai girma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka. Da farko za ka faɗi sunanka, kai ne sarkin wato wannan kasuwa ko in ce ciyaman na wannan kasuwa ta Maliya, kuma kai ne wakilin shi mai girma sarkin Fulanin Afirka Dr. Bello Bodejo. Kun sa wannan kuɗi na naira 600,000 na dambe tsakanin Garkuwan Cindo da kuma Sarki Ali Kanin Bello. Me ya ja hankalinku?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato ba komai zan ce, shi dai mai girma sarkin Fulani Alhaji Abdullahi Bello Bodejo masoyin al'adun gargajiya ne, wanda ba dambe iya kaɗai ba, idan ka duba a duk Najeriya ba wanda ya so ya tada al'adun Fulani irin shi na gargajiya, wanda duk shekara nan Maliya muna rawan al'adu. Abin da muka zo muka fuskanta, mun ga kasan ne yadda ta hargitse yanzu, yanayin tsaro. Amma shi mai son ba ma iya Fulani ba, ko wani yare ne, in muna yawan tafiya ya ga suna wasan al'adu, shi mai so ya tsaya ya kalli wannan abun ne. Ko a TV ko waya ya ga irin yare-yare suna rawan su na al'ada, za ka ga ya sai yana sauraro yana ganin abu. Wanda da kowa ya san Fulani suna da wani al'ada ana ce mai soro. Wanda duk nan mun dawo da shi, da Maliya an fara yi. To zamani ya canja yanzu. Da muka dawo da wannan abu, yanayin tsaro yanda yi, sai muka ga abun zai kawo, ya ga abun ba kaman da ba ne kasan. To shi ya sa kaga muka ɗan dakatar da yanayin abun. Amma shi ba Bafulatani ba, ba Bahaushe ba, ba Kirista ba, duk wata yaren al'adanka ne, yana ba da gudunmowa a kai a yi abun. Wanda Ɓamɓarewa kusan namu ne a nan, wanda yana yin harkan dambe, wanda damben da ya yin nan muna kallo ne, ya ga yadda waɗannan suke wani dambe, ya ga abu ya ba shi nishaɗi har yana dariya. Ya ce mu nemi mutane nan don Allah su zo su yi wannan abu ya kalla saboda ya ji nishaɗi. Wanda na yi magana da Ɓamɓarewa, ya ce in nemi shanu in je in sa a damben, wanda ni ina ganin muna kallon dambe ba mu taɓa ji inda aka sa saniya ba. Sai muka ce to bari mu sa saniya mu namu al'adan mu ko abun da ya yi. Ɓamɓarewa ya ce to su masu damben nan sun fi son kuɗi. Ya ce to kuɗi ba damuwa, bari ya duba, amma shi shanu ya fi so da, amma tun kuɗi ne in ya ba da kuɗin mota kaza 600,000 ya yi. Eh, Ɓamɓarewa ya ce ai ba a ja da shi, wannan ya yi, yana iya ba da. Ya ce to wannan ba ya biya su ba ne, ba ya masa wani abu, ya ga nishaɗi, don akwai mutanen da ya ma ya fi a ƙirga irin wannan abubuwan. Shi yasa ya ce Ɓamɓarewa to a ba da A yi wannan abun yanda abun muka ga ya zamo. Idan ka duba ana yin abun ba wani gaurayu da mata ko ana wani abun da ba kyau. Nishaɗi ne, kowa ya kalla yana dariya, kuma ba wai yana hana mutum ya tafi gun sana'an shi ko wani abu ba. Abun da ya bashi nishaɗi kenan, ya ce bari ya sa wannan abun. Mutanenmu iri yanda ake tafiya wani dajuka, ka ji ana ma Fulani sharri kaza kaza. Idan ana yin irin wannan abu, wata rana al'adanmu ma mu ma sai mu yi ta a doka, kowa ya zo a kewaye wani guri ana yin ta a cikin tsari abun da gwamnati ta tanadar. To shi yasa ya ba mu sha'awa mu yi wannan abun kenan.
Wanne jan hankali za ka ga waɗannan 'yan wasa biyu, ɓangare daban-daban suke, wannan yana ɓangaren arewa, Ali Kanin Bello kenan, sarki garkuwan Cindo, tsohon sarkin dambe, shi kuma yana ɓangaren Gurmaɗa. Wani jan hankali za ka yi? Dole shi wasan dambe dole dai sai ɗaya ya faɗi. Wani jan hankali za ka yi ga waɗannan 'yan wasa guda biyu wajen ɗaukar ƙaddara?
To ina ganin ba yau ne suka fara wannan abun ba. Kuma su abin da zan gaya musu, wannan abun na ɗauke shi kamar tsoro ne yanda muke yin tsoronmu na Fulani. Don ana iya yi yau wannan iya buge ka, sati mai zuwa a dawo a yi wannan ya rama ka ga ya buge ka. To haka na ɗauki wannan abun. Kuma wannan abun dama dole ka ɗauki kaddara. Tun ka san abu ne na nishaɗi. Bai hana su yi wannan abun kaga kuma an buge wannan ya tafi. Karshen ta ma kila su zaga abun da wannan ya samu kaga sun raba. Duk haɗin kai ne. To duk wannan abun ni na ɗauke shi kamar abokantaka ne ma yake kawo. Duk wanda ka ce ka yi dambe da shi ba gaba ba ne, ina ganin abokinka ne wanda dukanku hanyar samun ku ne. Bai hana wannan ka ga ya buge shi, ya jiyo ya karɓi wannan kuɗin sun je sun raba tare, don business ne shi ma bai hana. To ni haka na ɗauki abun. Amma duk da ake ce dambe wannan gaba wannan gaba, wallahi ni ban ɗauke shi gaba a gurina ba. Ina masu kallon abokantaka ne ya kai na amincewa.
Harkar sana'a ce.
Eh.
To bara mu je kan shi mai haɗa gayyar tsiyar, shi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Ga shi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ga ka a gidan Dakta Sarkin Fulanin Afirka, Dr. Bello Bodejo, kuma kamar yadda ka ji dai Ɓamɓarewa ya yi magana, Ali Kanin Bello ya magana, kuma shi wakilin Bello Bodejo ta Bello Bodejo ɗin, wato ciyaman na kasuwan Maliya ya yi magana. Kana jin dai gashi an sa kuɗi naira 600,000 tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo. Me kake gani? Kai ne mai haɗa wannan wasa, kai ne mai haɗa wannan gayyar kitimurmira.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, masu sauraron mu, kuma masu bibiyar mu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To, Malam Ali, ni abin da na gani nan wannan sai in ce wani baƙon abu ne ya zo mana, ko kuma in ce ba baƙo ba, amma kuma a ɓangaren wannan sai in ce baƙo ne. Don a samu irin mai girma Alhaji Dr. Bello Bodejo.
Eh, mu je.
A samu mai girma irin Dr. Alhaji Bello Bodejo har ya yi sha'awar wasa irin wannan tamu, to ai sai in ce wani ci gaba ne ya zo mana sabo. Kuma wanda ya kamata mu wa Allah godiya da wannan abun ya fara samun mu. Nan gaba kila za a iya a yi abun da ya wuce wannan. To sai mu yi wa Allah godiya, kuma sai mu wa shi mai gida Dr. Bello Bodejo godiya game da kula mu da ya yi, don mu ya kula ba wani ba. Don haka mu muna yi masa fatan alkhairi, kuma muna yi masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara mai ci gaba don darajar bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
To sannan
Wannan ba sannan in bai hillaci na ibn hillaci, wallahi ba bai hillaci na ba. Yi hillaci.
To kaji.
Wallahi ba bai hillaci na ba.
To yanzu abin da annan
Kana gidan sarkin Fulani.
Yadda mai gidan zai gane.
Yanzu abin da annan shine ga mino ni joni far sana'a iri ka amen. To miɗon getta Allah, miɗon getta Alhaji Bello Bodejo ko o naatoyi ɗum hokkimo sha'awa o naatoyi nder haala iri fijoji amen. Minon he amen ɗo sai min ngi'a wallahi hano ci gaba non heɓi men, tunda fa Allah waɗi omo yiɗi men, omo waɗa ƙaunaaku amen, hana minon tan ma fuu yaare goɗon laati e waɗa al'ada gon ko hokkimo sha'awa omo daro omo raara. To Alhaji Bello minon ɗo sai min ngi'a ni Allah Ubangiji ya tabbatar masa da alkhairinsa.
Amin, amin.
To don haka wallahi ni wannan abun ya burge ni matuƙa, insha Allah. Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Muna godiya, sarkin waƙan jihar Nasarawa.
In masha Allah wata rana za mu zo da labaran, mu zo mu gaida ka har nan gida. In masha Allah za mu zo kuma da shi Sarki Ali Kanin Bello, ko ma dai baka samu zuwa ba, masha Allah mu za mu zo mu gaida ka. Mun gode, Allah ya saka da alheri.